أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin tafsirin Jalalain, Suratul Munafiqun, madaniya, wa ayatuha 11, ayoyinta 11 ne. Bismillahir rahmanir rahim. Iza ja'aka almunafiqun, idan munafikai suka zo maka ya ma'aikin Allah, qalu, sai su ce, bi alsinatihim, da harasansu, ala khilafi ma fi qulubihim, a bisa sabanin abin da yake cikin zukatansu, nashhadu innaka la rasulullah, muna shaidawa kai ma'aikin Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, lallai Allah ya san cewa kai manzansa ne. Wallahu yashhadu, Allah kuma yana shaidawa, ana nufin ya alamu kenan, innal munafiqina lakazibun, lallai munafikai maƙaryata ne. Fi ma admaruhu, a cikin abin da suka ɓoye shi, mukhalifan lima qaluhu, ya saba wa abin da suka faɗi shi. Ittakhazu aymanahum junnatan, sun riƙi rantsa-rantsansu a matsayin garkuwa ko sitiratan ala amwalihim wa dima'ihim, dan ya zamto zai kare abin da yake dukiyoyinsu da jinanansu. Fasaddu biha, sai suka toshe da su wannan dukiyoyin nasu, suka kange an sabilillah, daga abin da yake hanyar Allah, ai anil jihadi fihim, akan jihadi a cikinsu. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, Allah ya ce hakika su abin da suka kasance suna aikata ya munana. Zalika, wannan, su'u amalihim, mummunan aikin su, ana nufin bi annahum amanu, cewa su sun yi imani, bil lisani, da harshe, summa kafaru bil qalbi, sannan suka kafirce da zuciya, ai istamarru ala kufrihim bihi, sai suka ci gaba akan wannan kafircewar tasu da shi. An gane? Faɗu biya, sai aka yi rufi, ai khutima kenan, ala qulubihim, akan zukatansu aka yi stamfi, aka rufe, bil kufri, da kafirci, fahum la yafqahun, kuma su ba za su fahimta ba, ai al-iman kenan, imani. Wa iza ra'aitahum, idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikunansu za su burge ka, ai li jamaliha, saboda kyawunsu. Wa in yaqulu, idan suka yi zance, suka faɗi magana, tasma' liqaulihim, zaka saurari zancensu, li fasahatihi, saboda fasaharsa, ka annahum, kai ka ce su, min izami ajsamihim, na daga abin da yake girman jikunansu, a fi tarki tafahumi, a cikin barin fahimta, aka ce khushubun, kaman itatuwa ne. Me yake da suna khushub? Katakwaye ko jamu khashab, kai ka ce su katakwaye ne. Bi sukuni shin wa dhammiha, da yi wa shinin din sukun, khushbun, ko kuma dammuha, ai mata damma, khushubun kenan. Ai musannada, wanda suke a jingine, ko mamalatun ilal jidar, wanda suka karkata zuwa ga katanga. Ya hasabuna kulla sayhatin, suna zaton kowace tsawa, tusahu, da ake yin wannan ƙarar, kanida'in fil askar, kamar kira da za a yi a cikin runduna ko sojoji, askar rundunar yaƙi kenan. Wa inshadi bala, da kuma me yake da suna, a cikiyar abin da ya bata. Kai, saurara mana ma, si mana hankali. Wa inshadi dalatin, da kuma cigiyar abin da ya bata, a gane ko, alaihim, a gare su, lima fi qulubihim min ar-ru'bi, saboda abin da yake cikin zukatansu na firgici, an yanzila fihim ma yubihu dima'ahum, akan kada ya sauka a gare su abin da zai halatta jinanansu.
Humul adu, Allah ya ce su makiya ne. Fahzarhum, ma'ana ku kiyaye su, ku yi hankali da su. Fa innahum yufshuna sirraka lil kuffar, domin su sun kasance suna yada sirrinka ga kafirai, su waɗannan munafukan. Qatalahumullah, Allah ya la'ance su, ai ahalakahum, ya halakar da su ke. Anna yufakun, ta yaya suke kaucewa? Ai kaifa yusrafuna anil iman, ta yaya suke juyawa daga yin imani? Ba'da qiyamil burhan, bayan tsayuwar hujja. Ko a karasa wai za tunda ba shi da wani bayani ai ko sosai. Wai za qila lahum, idan aka ce da su ta'alau, ku taho, mu'tazirin, suna masu uzuri, yastaghfir lakum rasulullah, manzo ya nema muku gafara, lawwau, sai su karkatar, bitashdid wa takhfif, lawwau ko lawau, ai adafu kenan ko ru'usahum, sai su karkatar da kawunansu. Wa ra'aitahum yasudduna, kuma za ka gansu suna toshewa ko, ai ana nufin yu'riduna an zalik, suna kau da kai daga hakan. Wa hum mustakbirun, suna masu girman kai. Sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, astaghfarta lahum, ka nema musu gafara, ana nufin istagna bi hamzatul istifham an hamzatul wasl, ya wadatar da hamzatul istifham akan hamzatul wasli ko. Am lam tastaghfir lahum, ko kuma baka nema musu gafara ba, lan yaghfir Allahu lahum, Allah bai taɓa musu gafara ba. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, lallai hakika Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Humul lazina yaquluna, sune waɗanda suke cewa, li ashabihim min al-ansar, ga mutanensu, abokansu daga cikin Ansarawa, la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kada ku ciyar ga wanda suke wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kenan, min al-muhajirin, daga cikin muhajirai, hatta yanfaddu, har sai sun watsi, ay yatafarraquna anhu, sun rarrabu daga gare shi kenan. Walillahi khaza'inus samawati wal ard, a taskokin sammai da ƙasa na Allah ne. Bir rizqi, da arziki, fa huwa raziqu, shine mai azurtawa, lil muhajirin wa ghairihim, ga su muhajiran da wasunsu. Walakin al munafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba sa fahimta. Yaquluna, suna cewa, la in raja'ana, idan muka koma, ay min gazwati Banil Mustalik, daga yaƙin Banil gazwati shine Banil Mustalik ko, ilal Madinati, idan muka koma Madina, shine la yukhrijanna al a'azzu, wanda yake maɗaukaki zai fitar, anu bihi anfusahum, suna nufin kawunansu, min hal azallu, daga cikinta zai fitar da wanda yake makaskanci, anu bihil mu'minin, suna nufin mu'minai. Walillahi izzatu, izza ɗaukaka ga Allah take, ta Allah ce, algalaba, galaba kenan, wali rasulihi, da kuma manzansa, walil mu'minina, da kuma mu'minai, walakin al munafiqina la ya'lamun, sai dai munafikai ba sani ba zalika hakan. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada su shagaltar da ku, tushgilukum kenan, amwalukum, dukiyoyinku, wala auladukum, ko ƴaƴanku, an zikirillahi, akan ambatan Allah, ana nufin as-salawatul khams, salloli biyar ɗin nan. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, to waɗannan su ne asararru. Wa anfiqu, ku ciyar, fi zakata, a cikin zakka, mimma razaqnakum, na daga abin da muka azurta ku, min qabli, tun kafin an yi atiya ahadakumul mautu, mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, fa yaqula, sai ya ce laula, fa yaqula rabbi laula, sai ya ce da ma ya Ubangiji, ko ina ma ya Ubangiji, bi ma'ana halla ko au ala za'ida walau littamanni ke, ita laudin littamanni yana fata, yana kwaɗi. Fa yaqula rabbi laula, ya ce da ma ya Ubangiji, ina ma a ce ya Ubangiji, akhartani, ka jinkirta min, ila ajalin qaribin, zuwa wani ajali na kusa, fa asaddaqa, daidai yake fa ata saddaka kenan, in yi sadaka, bi digami ta'i, da shigar da ta'un din, shine fa ata saddaka, fil asli, a cikin asali.
Fi sadu ko sadu a it mana itta sadaq mene ata saddaka biz zaka ko shine fi sadu ata saddaka biz zaka, in yi sadaka da zakka, wa akun minas salihin, kuma in kasance daga cikin salihai, bi an ahujja, ta hanyar in yi aikin hajji. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa radiyallahu anhuma, ma qassara ahadun fi zakati, ba wani wanda zai tawaye a cikin zakka, wal hajji da hajji, illa sa'ala raja'ata inda al-maut, face sai ya roƙi a dawo da shi a lokacin mutuwa, a dawo da shi duniya. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya jinkirta wa rai ajalinta idan ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne, bitta'i wal ya'i, ko ana nufin ta'amalu ko ya amalu. Na'am. Sai wannan a dalil jami'ul mufid na shafi na nan. Na'am. Warawa Abu Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce iltaka, ko ba shi ba ne? A mun wuce wannan ko. Warawa Abu Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce yaqulu Allah, Allah yana cewa ko ai can na karanta wancan shafi, ana inda zanni abdi bi, ni ina nan inda bawa na yake zato na, yanda ka zaci Allah haka zai mu'amalance ka. Wa ana ma'ahu hina yazkuruni, kuma ni ina tare da shi lokacin da ya ambace ni ko yake ambato na. Fa in zakarani fi nafsi, idan ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, zan ambace shi a cikin raina. Wa in zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni a cikin wasu mutane, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, zan ambace shi a cikin wasu mutane mafi alkhairi fiye da su. Ko sai aka ce wa in iqtaraba ilayya shibran, idan ya kusance ni gwargwadon kamu ɗaya, iqtarabtu ilayhi zira'an, zan kusance shi zira'i ɗaya. Wa in iqtaraba ilayya zira'an, idan ya kusance ni zira'i ɗaya, iqtarabtu ilayhi ba'an, zan kusance shi cikin hannu guda biyu, shine ba'i ko ka buɗe hannayenka guda biyu. Wa in atani yamshi, idan ya zo min yana tafiya, ataituhu harwala, zan zo masa ina cikin gaggawa. Ana nufin wannan yanda gwargwadon kusancinka ga Allah, yanda gwargwadon yanda ka kusanci Allah, gwargwadon yanda zai mu'amalance ka, gwargwadon yanda Allah zai kusa da kai. A gan warawa Abu Huraira radiyallahu anhu kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma khalaqa Allahu al-khalqa, yayin da Allah ya halicci halittu, kataba fi kitabin, ya rubuta a cikin wani littafi, fakatabahu ala nafsihi, sai ya rubuta shi akan kansa ko fa huwa mawdu'un indahu, kuma an sanya shi a wajensa, ma'ana littafin yana wajensa kenan. Alal arshi, a al'arshi. Yace inna rahmati taglibu ghadabi, haƙiƙa rahamata ta rinjaye fushina. Wa ajma ahlul haqqi, ma'abota gaskiya sun yi ijma'i, wattafaqa ahlut tauhidi, ma'abota tauhidi sun yi ittifaqi, wa sidqi da gaskiya, anna Allah ta'ala yura fil akhirah, cewa Allah ana ganin sa a lahira, kama ja'a fi kitabihi, kama yanda ya zo a cikin littafinsa Alqur'ani kenan ko, wa saha an rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya inganta daga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukin sarki cewa wujuhun yawma izin nadira, wasu fuskoki a wannan ranar nadira, suna cikin ni'ima, haske.
Ila rabbiha nazira, ga ubangijinsu masu duba ne ko za su ga ubangijinsu. Warawa Jariru bin Abdullahi Bajali. Kai, za su fita waje in ba za su mana ka gaya musu ko su fita waje ko su yi ƙasa ƙasa, suna ɗauka hankalinmu ne. Ko su fita waje in ba za su. Kai, ba kwa ji magana ko? Kala ya ce kunna julusan, mun kasance muna zaune, lailatan, wani dare, ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa nazara ila alqamari, sai duba zuwa wata, lailata 14, daren 14. Fa qala, sai ce innakum satarawna rabbakum, lallai ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hazal qamara, kaman yanda kuka ga wannan wata. La tudamuna fi ru'yatihi, ba za ku yi turereniya a cikin ganinsa ba. Wa in istata'tum alla tughlabu ala salatin, idan kuka sami iko ba a yi galaba a kanku wajen yin sallah ba, qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, wa qabla gurubiha, da kuma kafin faduwarta, faf'alu faf'alu, to ku aikata ko. Summa qara'a, sannan sai ya karanta wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Ku yi tasbihi a wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da godiya Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, wa qabla al-ghurub, da kuma kafin faduwarta. Ko ana nufin sallolin da za a yi kenan. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, satarauna rabbakum iyanan, da sane za ku ga Ubangijinku a fili. Warawa Suhaibun anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce idza dakala ahlul jannati jannatil janna, idan yan aljanna suka shiga aljanna, nudu, za a kirawo su, ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, inna lakum indallahi maw'idan lam tarawhu, lallai kuna da wani abun alƙawari, ma'ana kuna da wani abun da aka yi muku alƙawarinsa a wajen Allah wanda ba ku gan shi ba. Fa yaquluna ma huwa, sai su ce menene? Sai ya ce alam yubayyid wujuhana, shin baka sanya, baka haskaka fuskokinmu ba? Wa yuzahzihina anin nar, kuma baka nisanta mu daga wuta ba? Wa yudkhilana aljanna, kuma baka shigar da mu aljanna ba? Qala, sai ya ce fa kaifa fa yakshifu hijaba, sai ya buɗe hijabi shi Allah subhanahu wataala. Fa yanzuruna ilayhi, sai su duba zuwa gare shi, su ga Allah ke. Duk sa su tuna wannan ni'ima, ka shigar da mu kaza, ka ba mu kaza, ka za mu kaza. Ya ce duk an ba ku wannan. Qala, sai ya ce fa wallahi ma a'tahumullahu shay'an ahabba ilaihim minan nazri ilaihi. Ya ce wallahi ba wani abin da Allah ya ba su wanda yake mafi soyuwa a gare su fiye da duba zuwa gare shi Allah ɗin. Summa tala, sannan sai ya karanta lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga waɗanda suka kyautata suna da alhusna mafi kyawu da kuma ƙari, shine ganin Allah subhanahu wataala. Rahu Muslim, Muslim ko. Wa qala Malik bin Anas radiyallahu an, annasu yanzuruna ila Allah ta'ala, mutane za su yi duba zuwa ga Allah madaukin sarki, bi a'yunihim yawmal qiyama, da idanuwansu a ranar alkiyama. Wa qala Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa man qala, dukkan wanda ya ce inna Allah la yura fil akhirati fa huwa kafir, cewa Allah ba za a gan shi a lahira ba, to kafiri. Wa min mazahibi ahlil haqqi, yana daga cikin mazhaban ma'abuta gaskiya, anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yazal mutakalliman bi kalamin masmu'in, Allah bai gushe ba yana magana da zancen da ake iya jinsa, mafhumin kuma ake fahimtarsa, maktubin ake rubuta shi. A gane ku? Qala Allah, Allah yake cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya zanta da Annabi Musa zantawa. A ƙara wannan koyin ko warawa Adiyu.
Main hat ko? Sabiya ashara. Yu'minu bi afdaliyatihim shine? Na a cikin falalar sahabbai ko? Babu da yake magana akan wajibcin soyayyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na biyu shine yu'minu bi afdaliyatihim ala ghairihim min sa'iril mu'minina wal muslimin, yayi imani da falalarsu akan wasunsu na daga dukkanin muminai maza aw muminai da kuma musulmai. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin sa madaukin sarki da ya ce fi sana'ihi alaihim, a cikin yabon da yake a gare su, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Allah ya ce wanda suka yi rigegeniya, ma'ana suka tsere mutanen farko daga cikin muhajirai da Ansarawa, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da shi. Wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya tanadan musu aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin su har abada. Zalikal fawzul azim, wannan rabo ne mai girma. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, subbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, fa inna ahadakum, domin haƙiƙa ɗayanku, law anfaqa misla Uhudin zahaban, da a ce zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinare, ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai kwanan ɗaya daga cikinsu ba, wala nasifahu, ko rabinsa. Aliyu, kai Aliyu, su fita waje, kowa ya fita, su fita waje, su je su kai, ku fita waje, su je waje su karatun. Wala nasifahu, ko rabinsa ko. A sai wannan an yara anna Ababakar Siddiq abdala ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga cewa Sayyidina Abubakar shine mafi falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man dunahum alal itlaq, da kuma wanda suke sabanin su a bisa gaba ɗaya. Wa annal lazina yalunahu fil fadli hum, sannan wanda suke biyo bayansa a falala su ne Umar, summa Usman, summa Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, Allah ya da su baki ɗaya. Wa zalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hakan ya kasance saboda faɗin sa sallallahu alaihi wasallam da ya ce law kuntu muttakhizan min ummati khalilan, da a ce zan riki badadai daga cikin al'ummata, lattakhastu Ababakarin, da na riki Sayyidina Abubakar, walakin aki wa sahibi, sai dai dan uwana ne abokina. Wa qauli Ibn Umar radiyallahu anhuma, da faɗin Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce kuna naqulu, mun kasance muna cewa wa nabiyyu hayyun, annabi yana raye, Abubakar summa Umar summa Usman summa Ali, fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma labarin hakan ya isa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, falam yunkirha, baya inkarin wannan din. Wal qawli Ali radiyallahu an da ya ce khairu hadhihi al umma ba'da nabiha Abubakar summa Umar, mafi alkhairin wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar sannan Umar radiyallahu anhuma. Walau shi'ita la sammaita thalis, ya ce da ka so da ka ambaci na uku, yani Usman, yana nufin Usman radiyallahu anhum ajma'ina. Na huɗu, an yuqirra bi mazayahum, da ya tabbatar da matsayinsu, wa ya atarifu bi manaqibihim ko, sannan kuma ya san abin da yake manaqib ɗinsu, shine sifofinsu ko da ɗabi'unsu, kaman qabati Abubakar wa Umar wa Usman, kamar abin da yake falalata ya Sayyidina Abubakar da Umar da Usman.
Fi qaulin rasuli alaihi salatu wassalam, a cikin faɗin annabi da yake cewa la li Uhudin, lokacin suna kan dutsen Uhudu, yake gaya Uhudu, wa qad rajafa bihim wa hum fawqahu, ya girgiza su ko ya yi girgiza da su a lokacin da suke samansa, ya ce iskun Uhud, inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka saurara ya kai dutsen Uhudu, domin annabi ne fa a kanka da siddiqi da kuma shahidai guda biyu. Wa ka qaulihi li Ali, da kuma kamar faɗinsa da ya ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu da yake cewa amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, shin yanzu ba za ka yarda ba ka kasance a gare ni kamar matsayin Annabi Haruna ga Annabi Musa? Wa qawlu da ya ce Fadimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna, Nana Fadima ita ce shugabar matan aljanna. Wa qawlihi li Zubair bin al-Awwam, da kuma faɗinsa da ya ga Zubair bin al-Awwam ya ce inna li kulli nabiyyin hawariyan, haƙiƙa ga kowane annabi yana da mataimaki ko ɗan gaba gaba kenan, sune hawari. Wa inna hawari az-Zubair bin al-Awwam, ya ce haƙiƙa hawari na mataimaki na ɗan gaba gaba shine wannan Zubair bin al-Awwam. Wa ka qawlihi fil Hasan wal Husain, da kuma kamar faɗinsa ga Sayyidina Hassan da Husaini da ya ce musu Allahumma ahibbahuma fa inni uhibbuhuma, ya ce Allah ka so su ni ma ina son su. Wa ka qawlihi li Abdullahi bin Umar, da kuma kamar faɗinsa ga Abdullahi dan Umar da ya ce inna Abdullahi rajulun salih, lallai Abdullahi mutum ne na ƙwarai. Wa ka qawlihi li Zaid bin Harisa, da kuma kamar faɗinsa da ya ga Zaid bin Harisa da ya ce anta akuna wa maulana, kai ɗan uwanmu ne kuma majibincinmu. Wa qawlihi li Ja'far bin Abi Talib, da kuma faɗinsa ga Ja'far bin Abi Talib da ya ce ashbahatu khalqi wa khulqi, ko ashbahata khalqi wa khulqi, kayi kama da halittata da ɗabi'ata. Wa qawlihi li Bilal bin Rabah, da faɗinsa ga Bilal ɗan Rabah ya ce sami'tu dafana alaik baina yadai fil janna, na jiyo takun takalmanka a gabana a cikin aljanna. Wa ka qawlihi li Salim maula Abi Huzaifa, da kuma faɗin da ga Salim maula Abi Huzaifa wa Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud, wa Ubay bin Ka'ab wa Mu'az bin Jabal, ya ce istaqra'ul Qur'ana min arba'atin, ku koyi alqur'ani daga mutane guda huɗu, min Abdullahi bin Mas'ud wa Salim maula Abi Huzaifa wa Ubay bin Ka'ab wa Mu'az bin Jabal. Na ƙarshe shine wa ka qaulihi fi Aisha, da kuma faɗin sai da yi game da Nana Aisha da ya ce wa fadlu Aisha alal nisa'i, falalan Nana Aisha akan mata ka fadlu tharidi ala sa'ir ta'am, kamar misalin falalar sarid ne akan sauran abinci. Me sarid? Me a sarid? Kilishi kenan ko? Shine naman da ake busar da shi ko kamar yadda a zamanance yanzu ake yin kilishi ko? A busar da shi a shanya shi. To shine kamar falalan nama ne akan sauran abinci irin wannan kilishi din, busasshen nama. Wa ka qaulihi fil ansar, da kuma kaman faɗin sai da ya ga mutanen Madina da ya ce law annal ansara salaku wadiyan aw shi'ban, da a ce mutanen Madina za su bi wata hanya, wani kwari kenan ko kuma kwazazzabi cikin duwatsu, da salaktu wadiyal ansar, da na bi wannan kwarin mutanen Madinan. Walau lal hijra, ba dan hijira ba, la kuntum ra'an min al ansar, da na kasance mutum ne daga cikin mutanen Madina ko? Na. Sai Riyadu Sali. Shi kuma nan.
Muna cikin babu man sanna sunnatan hasanatan sayyi'a.
Na.
An gama shi?
A ƙauluhu, wannan kalmomin da za a fassara.
To, ƙauluhu da ya ce mujtabinan nimar, yana nufin hum biljim, huwa biljim, da jimin za ka karanta, wa ba'adal alif, da kuma bayan alif akwai ba'un muwahhada, ba'un wacce take mai ɗigo guda ɗaya. Wan nimar jam'u namira, shine damusa ko? Wa hiya kisa'un min sufin mukhattat, shine wani mayafi daga abin da yake suf ko me suf, gashi ko, daga abin da yake gashin dabbobi shine suf mukhaddad, wanda aka yi masa zane. Wa ma'ana mujtabiha, abin da ake nufi da mujtabiha ay labisiha, suka sanya su. Qad kharajuha ko qad kharaquha fi ru'usihim, kuma sun sanya su akan kawunansu suka lulluɓa. Wal jawb alqata'u kenan, shine wani yanki. Wa minhu qawlu ta'ala da ya ce wa samudal ladzina jabu sakhara bil wad, da samudawa waɗanda suka sassaƙi ko dutse a wadi, suka yanka wannan dutsen, ai nahatuhu, suka rarake shi, wa qata'uhu, suka yanka shi. Wa qawluhu tama'ara huwa bil ainil muhmala, da ainun mai ɗigo mara ɗigo kai, shine ai tagayyara, ya canja kenan. Wa qawluhu ra'aitu kaumaini bi fatil kafi wa dammiha, kumaini ko kaumaini duk zaka faɗa, ai sabarataini, shine tsibi guda biyu, tari guda biyu. Wa qawluhu ka'annahu mazhabatun, kai ka ce gwalci ko, huwa bizali al-mu'jama, zaka yi da zalun mai ɗigo, wa fatihil ha'i, da yi wa ha'un fataha, wal ba'i, da ba'u al-muwahhada mai ɗigo guda ɗaya. Qala hul qadi Iyad wa ghayruhu, shine abin da Qadi Iyad ya faɗa da waninsa. Wasaffaha ko wasaffahu, wasaffaha ba'duhum, ana nufin wasafahu ba'duhum, wani sashi daga cikinsu sun sifanta shi. Faqala, sai ce mudhana ko mudhunatun, ana nufin bidali muhmala, da dalin wacce take mara ɗigo, wa dammil ha'i, da yi wa ha'un damma, wa bin nun, da kuma nun. Wa kaza da batahul Humaidi, kamar haka Humaidi shi ma ya masa wannan ɗigo ɗin. Wasahihul mashhur huwa al-awwal, abin da yafi shahara ingantacce shine na farko. Wal muradu bihi, abin da ake nufi da shi, alal wajhain, abu sa fuskoki guda biyu, as-safa'u shine abin da yake haske ko as-safa'u me yake da suna da Hausa, washewa ko abin da ya zamto abin da ya washashe ko wanda ya washe, wal istinaru, wal istinara, da kuma haske. An Ibn Mas'ud radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min nafsin tuqtala ko tuqtalu zulman, babu wani rai da za a kashe ta saboda zalunci, illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun min damiha, face ya kasance akan dan Annabi Adam na farkon nan yana da wani kamasho na wannan jinin ran da aka kashe, li'annahu kana awwalu man sannal qatl, domin shine farkon wanda ya faranta sunnan ta kisa. Babu fidilalati alal khairi, babi akan nuni akan alkhairi, wa du'a'i, da kuma kira ko da addu'a kai, shine kira din, ila huda, ila hudan, zuwa shirya, aw dalalatin, ko bata. Qala, sai ya ce wadu ila rabbik, ka kira zuwa ga Ubangijinka. Wa qala ta'ala da ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ka kira zuwa hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau. Wa qala ta'ala da ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah. Wa qala ta'ala wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, ya kasance a cikin ku an samu wata al'umma da take kira zuwa ga alkhairi. Wa an Abi Sa'idin Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man dalla ala khairin, dukkan wanda ya nuni akan wani alkhairi, falahu mislu ajri fa'ilihi, to yana da misalin ladan wanda ya aikata shi. Rawahu Muslim. Wa an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa wata shari'a, kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu, yana da abin da yake ladaddaki misalin ladaddakin wanda suka bi shi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, hakan ba zai tawaye komai daga cikin ladansu ba. Wa man da'a ila balalatin, wanda ya kira zuwa wani bata, kana alaihi min al-ismi mislu asami man tabi'ahu, zai kasance yana da zunubi misalin zunuban waɗanda suka bi shi, la yanqusu zalika min asamihim shay, hakan ba zai tawaye komai daga cikin zunubansu ba. Wa an Abil Abbas Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybar, annabi ya faɗa ranar yaƙin Khaybar da yake cewa law tiyanna rayata gadan, zan ba da tuta gobe, rajulan, ga wani mutum, yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai yi buɗi akan hannayensa, ma'ana za a samu nasara. Yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzansa, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa suna son shi. Fabatan nasu yadukun, sai mutane suka kwana suna kutsawa ko wajen tattauna, ana tattauna lailatahum, a wannan daren nasu, ayyuhum yu'taha, waye daga cikin su wanda za a bashi ita. Falamma asbaha nasu gadau ala Rasulillahi sallallahu alaihi, yayin da mutane suka waye gari sai suka yi sammako wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, kulluhum yarju an yutaha, dukkaninsu suna fatan a ba su ita. Faqala, sai ce, aina Aliyu bin Abi Talib, ina Aliyu dan Abi Talib? Faƙila ya Rasulallah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, huwa yashtaki ainai, ai yana ciwon idanuwansa, idanuwansa suna ciwo. Kala, sai ya ce, fa arsilu ilaihi, to sai aika zuwa gare shi. Fa utiya bihi, sai aka zo da shi. Fa basaqa Rasulullah sallallahu fi ainihi, sai manzo Allah ya yi tofi a cikin idanuwansa, wa da'alahu, ya masa addu'a, fa bara'a ko fa bari'a, sai ya warki, hatta ka an lam yakun bihi waj'un, har ya kasance kamar bai kasance a tare da shi akwai wani ciwo ba. Fa atahu rayata, sai ya bashi wannan tuta din. Fa qala Aliyun radiyallahu anhu, ya Rasulullah, sai Sayyidina Ali yake cewa ya ma'aikin Allah, uqatiluhum hatta yakuna mislana, hatta yakunu mislana, zan yaƙe su ne har sai sun kasance kamar misalin mu. Kala, sai ya ce, umfuz ala rislika, ka tafi a sannu sannu, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a unguwanninsu. Summa du'uhum ila islam, sannan ka kira su zuwa ga musulunci. Wa akhbiruhum bima yajibu min haqqi Allah ta'ala fihi, sannan ka ba su labarin abin da ya wajaba na daga abin da yake haƙƙin Allah a ciki. Fa wallahi, sai ce na rantse da Allah, li an yi hadiyaka Allah ko li an yi hadiya Allah bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum guda ɗaya dalilin ka, khairul laka min humrin na'ami, shi yafi alkhairi a gare ka fiye da jajayen raƙuma. Ko kaulu da ya ce yadukun ay yakhuduna, suna kutsawa, wa yatahaddasuna, suna zance. Qauluhu rislik, rislik bi kasr ra'i wa fatiha lugatani, luka ne guda biyu ko. Wal kasratu afsahu, amma ayi kasra din shi yafi fasaha. Na ƙarshe, an Anas ya ce anna fatan min Aslama, hakika wani matashi daga kabilar Aslama, qala ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, inni uridu al-ghazwata, ni ina nufin ko ina son zan yi yaƙi, walaysa ma'i ma atajahhazu bihi, kuma a tare da ni babu abin da zan yi guzuri da shi. Kala, sai ya ce, iti fulanan, ka je wajen wani, fa innahu qad kana tajahhaza, domin shi ya kasance yayi shiri, fa da sai ya rashin lafiya. Fa atahu, sai ya je wajensa, fa kala, sai ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqri'uka assalama, ya ce manzo yana gaishe da kai, yana maka sallama ko, wa yaqulu, yana cewa, a'dini allazi tajahhazta bihi, Ya ce ka bani abin da kai shiri da shi wanda zaka je yaƙi. Faƙala, sai ya ce, ya fulanatu, ya ke wance, atihi allazi tajahhastu bihi, ki bashi abin nan da na yi shiri da shi. Wala tahbisi minhu shay'an, kada ki tsare komai daga cikin wannan abun wanda ba ki bashi ba, ana ki rage komai, ki ɗauko ki bashi. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la tahbisina minhu shay'an, ba za ki tsare wani abu a gare shi ba daga cikin wannan abun. Fa barakallahu lana fihi, kuma Allah ya sanya albarka a cikinsa a gare mu. Ko Muslim na. Sai bulu. Na shafin, oke, ku naku ba irin wannan ba. Sifatu salaku. Babu sifati sala, babun siffar sallah. An Abi Huraira radiyallahu an annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qumta ila salati, idan ka tashi zuwa sallah, fa asbigil wudu'a, ka kyautata alola. Summa staqbil alqibla, sannan ka fuskanci alqibla, fa kabbir, kai kabbara. Summa qra ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sawwaka a tare da kai na daga alqur'ani. Summa rka', sannan kai ruku'i, hatta tadma inna raki'an, har sai ka nutsu a cikin ruku'in. Summa rafa, sannan ka ɗago, hatta ta'jila qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye. Sun masjud, sannan kai sujjada, hatta tadma inna sajidan, har sai ka nutsu a cikin sujjada. Sun marfa, sannan ka ɗago, hatta tadma inna jalisan, har sai ka nutsu a zaune. Sun masjud, sannan kai sujjada, hatta tadma inna sajidan, har sai ka nutsu a cikin sujjada. Sun maf'al zalika fi salatika kulliha, sannan ka aikata hakan a cikin sallaka baki ɗayanta. Akhrajahu sab'atu wal lafzu lil Bukhari wal Ibn Majah bi isnadi Muslimin, hatta tadma inna qa'iman, har sai ka daidaita a zaune. Wa misluhu fi hadisi Rifa'a bin Rafi' inda Ahmada wa Ibn Hibban, hatta tadma inna qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye. Wali Ahmada, faqim sulbaka, ka tsaye da ƙashin bayanka, hatta yarji al'izamu, har sai ƙashushuwan sun koma. Walin Nasa'i wa Abi Dawuda min hadisi Rifa'a bin Rafi' inna halan tatimma salatu ahadikum, ya ce haƙiƙa sallar ɗaya daga cikin ku ba ta cika hatta yuzgigal wudu'a, har sai ya kyautata alula, kama amarahumullah, kama amarahullah, kamar yadda Allah ya umarce shi. Thumma yukabbiru Allah ta'ala, sannan ya girmama Allah maɗaukin sarki, wa ya hamadahu, ya gode masa, wa yusni alaihi, ya yabo a gare shi. Wa fiha, a ciki ya ce, fa in kana ma'aka qur'anun, idan ya kasance a tare da kai akwai alqur'ani, faqara, to ka karanta. Wa illa, idan kuma ba haka ba, fa hamidillah, ka gode wa Allah, wa kabbirhu, ka girmama shi, wa hallilhu, sannan kai hailala a gare shi. Wali Abi Dawud sai ya ce sun maƙara bi ummil Qur'an, sannan ka karanta ummil Qur'an, wa bima sha Allah, da abin da Allah ya so. Wali Abi Hibban, summa bima shi'ta, sannan da abin da ka so. Wa an Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala an kala ya ce, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, naji wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ra'aitu ne ko ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza kabbara, idan yayi kabbara, ja'ala yadayhi hazwa mankibai, yana sanya hannayensa kusa da kafaɗinsa idan zai kabbara. Wa iza raka'a, da kuma lokacin da zai yi ruku'i, amkana yadayhi min rukubatai, yana sanya hannayensa daga abin da yake gwiwoyinsa. Summa hasara zaharahu, sannan kuma ya miƙar da bayansa, ya daidaita bayansa. Fa iza rafa'a ra'sahu, idan ya ɗago kansa kuma, istawa, sai ya daidaita. A yaushe ya ɗago kansa daga ruku'in kenan ko?
Hatta ya'uda kullu faqarin makana, har sai kowace gaba ta koma wajenta. Fa iza sajada, idan kuma yayi sujjada, wada'a yadaihi, yana ɗora hannayensa, ghaira muftarishin, ba tare da ya bubbuɗe su ba, wala qabidihima, ko kuma ya damƙe su. Wastaqbala bi atrafi asabi rijlaihi alqibla, sannan yana fuskantar da gefen ƙafarsa ko gefen ƙafafuwansa, yana fuskantar da su wannan gefen 'yan yatsun kenan, gefen 'yan yatsun ƙafarsa yana fuskantar da su alƙibla. Wa iza jalasa fi raka'ataini, idan kuma ya zauna a cikin rako'in nan guda biyu, jalasa ala rijlihi al-yusra, yana zama akan ƙafarsa ta hagu, wa nasabal yumna, yana kafe ta dama. Wa iza jalasa fi raka'atil akira, idan ya zauna a cikin raka'a ƙarshe, qaddama rijlahu al-yusra, sai ya gabato da ƙafarsa ta hagu, mana ya shigo da ita kenan ko, wa nasabal ukra, sannan kuma ya kafe ɗayar, wa qa'ada ala maq'adatihi, sannan sai ya zauna akan mazauninsa. Akhrajahu al-Bukhari. Shiken. Sai wanne? Bismillah. A sifatu salatin nabi shi kuma menene? Annahi an qira'atil qur'an fi ruku, hani akan karanta alqur'ani a cikin ruku'i. Wa kana yanha an qira'atil qur'ani fi ruku'i was sujudi. Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana hani akan karanta alqur'ani a cikin ruku'i da sujada. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa, ala, ku saurara, wa inni nuhitu an aqra alqur'an, lallai ni an hana ni dan karanta alqur'ani raki'an lokacin da nake ruku'i, aw sajidan, ko kuma lokacin da nake sujada. Fa amma ruku'a, ya ce amma shi ruku'i, fa azimu fihi rabba, ku girmama Allah a cikinsa, Ubangiji kenan, azza wa jalla. Wa amma sujuda, amma ita sujada, fajtahidu fi du'a'i, ku yi ƙoƙari a cikin yin addu'a. Fa qaminun an yustajaba lakum, wannan shi yake da tabbas da amsa muku a cikin wannan sujada din. Al-i'tidalu min ruku'i, daidaito daga ruku'i, wa ma yaqulu fihi, da abin da ake faɗa a cikinsa. Summa kana sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo sallallahu alaihi ya kasance ya rufa usulbahu, yana ɗago ƙashin bayansa, mina ruku'i, daga ruku'i, ƙa'ilan, yana mai cewa sami Allahu liman hamida. Wa amara bi zalika almusi'a salata, sannan ya umarci mai ɓata sallan nan tasa da hakan. Faqala lahu, sai shi da shi, la tatimmu salatan li ahadin minan nas, sallah ba ta cika ga ɗaya daga cikin mutane, hatta yukabbira, har sai ya kabbara, summa yarka'u, sannan ya ruku'i, summa yaqulu, sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu, hatta yastawiya qa'iman, har sai ya daidaita a tsaye. Wa kana, ya kasance, idza rafa'a ra'sahu, idan ya ɗago kansa, istawa, yana daidaita, hatta ya'uda kullu faqarin makana, har sai kowace gaba ta koma bugiranta, ta koma wajenta kenan. Summa kana yaqulu, sannan ya kasance yana cewa, wa huwa qa'imun, a lokacin da yake tsayan, sai ya ce rabbana walakal hamdu. Wa amara bizalika kullu musallin, sannan ya umarci dukkanin wani mai sallah da yin hakan, mu'tamman, wanda yake koyi, ko mu'tamman kenan, aw ghairahu, ko waninsa, shine mu'tamman, ma'amu kenan ko mu'tammin, mu'tamman to, ko kuma aw ghairahu, ko waninsa. Yace sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka gani ina yin sallah. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, kadai an sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Wa iza qala sami Allahu liman hamida, idan ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu, ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, yasma'u Allahu lakum, to Allah zai ji ku, zai saurare ku.
Fa inna Allah tabaraka ta'ala, domin Allah mai albarka da ɗaukaka, qala ala lisani nabiyihi, ya faɗa a bisa harshen annabinsa da ya ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji wanda yake mai gode masa. Wa allala amra bizalika fi hadisin akar bi qawlihi, ya yi ta'alilin al'amarin da hakan a cikin hadisi, wani hadisin na daban, da faɗinsa da yake cewa fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, domin dukkan wanda faɗinsa ya dace da faɗin mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta masa abin da ya gabata daga cikin zunubansa. Yayi? No. No. Sai Izziya ne? Shi kuma shafi na nan.
31.
No.
Wasu
An kai na waƙil ko? Kamar na ga yawa.
Ba a kai ba, ana cikin wannan adabu qada'il haja. Wa ay yab'uda.
Eh, can sama ko? Wa an yab'uda an masami'ihim, sannan yayi nisa daga abin da yake jin su, ko in zai biya buƙata ka a dinga jin karar abin da yake din, to shine masami'ihim din. Iza kana fil fada'i, in ya kasance a cikin fili ne, wa Allah yastaqbila alqibla, sannan kada ya fuskanci alqibla, wala yastadbiraha, kada ya juya mata baya. Iza kana fil fada'i, in ya kasance a cikin fili ne, walam yakun fihi satirun, kuma babu wani abun da ya kasance ya suturce shi a wannan filin. Fa in kana fihi satirun, in ya kasance a cikin wannan filin akwai abin da zai suturce shi, fa fi man'ihi qawlani, a cikin faɗinsa, a cikin hana shi akwai zance guda biyu. Al-muqtaru minhuma al-man'u, amma zaɓaɓɓe a cikin su shine hanawar. Wa amma fi'luhu fil manzil, amma aikatawarsa a cikin gida, fa yajuzu mutlaqan, ya halatta gaba ɗaya. A'a, ni ina nufin sawa'un daidai ne, kana hunaka satirun, shin ya kasance akwai abin suturcewa, amla ko babu. Kana hunaka mashaqqatun amla, akwai tsanani ko ba tsanani. Fasulun nawaqidul wudu arba'atun, fasali abubuwan da suke warware alwala guda huɗu ne. Al-awwal ar-riddatu, na farko shine ridda, fita daga musulunci. Wa hiya kufrul muslimi, shine kafircewan musulmi. Athani, na biyu, ashakku fi wujudi dahara, shakka a cikin samuwar tsarki, au fil hadasi, ko kuma a cikin hadasi, kana shakka a cikin hadasi ko kana da hadasi ko baka da shi. Au fi sabiqi minhuma, ko a cikin abin da ya rigaya daga gare su, ko abin da ya rigaya daga gare su, kana shakka cewa abin a me yake da suna, ɗaya daga cikin hadasin ya same ka, ɗaya ya same ka ya riga ɗayan samu ka, to shine abin da ake nufi sabiqi minhuma, ko an gane? Wa shakka fi sabiqi minhuma shine wanda kokwanto bai aure shi ba ake nufi, wanda kokwanto bai aure shi ba, to yana malam yastankihu shak, matuƙar dai ba kokwanto ne ya aure shi ba. Asalis, na uku, alhadasu, shine hadasi. Hadasi yana warware alwala. Wa huwa ma kharaja min ahadis sabilain, shine abin da ya fita daga cikin kofofin nan guda biyu, ala wajhi siha, a bisa fuskar lafiya, wal itiyat, da kuma al'ada. Arabi'u, na huɗu, al asbabu, sababai, wa hiya salasatun, guda uku ne. Al awwal, na farko, lamsu man tujadu lazzatu bi lamsihi, shafar wacce ake samun jin daɗi da shafarta, fil ada, a cikin al'ada, ka zaujati, kamar mata, wal amatu, da baiwa, in da lazzata, idan ya nufin jin daɗi, wa waje da kuma ya same shi, aula ko kuma a'a bai samu jin daɗin ba, au waje da ha, ko kuma ya samu wannan jin daɗin min gairi qasdin, ba tare da nufi ba.
Illa alqublata, sai dai sumbata, fil fami, a cikin baki, fa innaha tanqudu mutlaqan, domin ita tana warware alwala gaba ɗaya. Fala tura'a fiha lazzatu, ba a lura da jin daɗi a cikinta. Wa qauluna, faɗin mu da muka ce lamsu man tujadu lazzatu, shafar wacce ake samun jin daɗi, bilamsihi, da shafarta, adata, a al'adance, itirazan mimman la tujadu lazzatu bilamsihi, a kiyaye ko daga wacce ba a jin daɗi da shafar tata. Shi yasa aka faɗi wannan dan a kiyaye ne daga wacce ba a jin, a kiyaye daga wacce ma ba a jin daɗi da wannan shafar tata, shine bilamsi din, adatan, al'adance. Fa inna halatan qudu, to ita ba ta warware alola, kasagirati, kaman ƙaramar yarinya, allati la tushtaha, wacce ba a sha'awarta, wal muhram ko da kuma wacce take wal mahram kai, da wacce aka haramta, muharrama kenan, kal ummi, kaman mahaifiya, wal binti, da ya, wal ukhti, da uwa.
Eh.
No.
Sira.
Sira plus shi kuma fa.
Kan Ghazwatul Fath.
A daras menene?
Na wani kafin an fara shi sai aka zo darasu 30.
Na 30.
An yi na farkon ba a gama ba, sai aka karanta wannan bayanin da ake hashiya, sai ka ce mun yi sai mu ƙarasa.
Eh. 30 za a shiga na biyu a cikinsa.
Eh, na biyu fasara ilaihim rasul.
Eh, yau, eh. Eh, gazwatul fatih ko fi 20 min Ramadan.
Eh.
To na biyu, fasara ilaihim rasul, sai annabi ya tafi wajen su bi 10,000 rajulin, da mutane dubu na goma ko 10,000. Wa kana sa'iman, ya kasance yana azumi. Fa abdara fi tariq, sai ya sha azumi a hanya. Walakiya hurrasul jaishi Aba Sufyan fi tariq, wanda suke gadin wannan runduna sun haɗu da Abu Sufyan a hanya. Wa qad ja'a yatajassasu akhbaral muslimin, kuma ya zo ne domin ya bibi labarukan musulmi, tajassusi kenan ko. To suka haɗu da shi. Fa asaruhu, sai suka ribato shi. Wa atau bihi ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai suka tafi da shi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama, ya musulunta. Wa afa anhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa afwa. Summa arsala alaihi salatu wassalam Khalid bin al-Walid, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika Khalid bin Walid liyadkhula Makka min asfaliha, domin ya shiga Makka daga ƙasanta. Wa amarahu alla yuqatila illa man qatalahu, sannan ya umarce shi kada yayi yaƙi sai wanda ya yaƙe shi. Famana'atuhu ba'dul qaba'il min ad-dukhul, sai wani sashi daga cikin kabiloli ko wannan kabilun, wasu daga cikin sashen sai suka hana shi shiga.
No.
Faqatalahum, sai ya yaƙe su, hatta hazama, har sai da ya karya su. Wada kala Makka, ya shiga garin Makka. Amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma shi manzo sallallahu alaihi wasallam, fa innahu da kala min a'la Makka, shi ya shiga daga saman Makka ne, biduni harbin, ba tare da yaƙi ba, li'annahu lam yamna'ahu ahadun min dukuliha, domin babu wani ɗaya daga cikin mutane da ya hana shi shigarta. Ad-darsul hadi wa salasun, iya shafin ne iya nan. A al-yawma yawmal marhama ko al-yawma yawmal marhama, ya ce yau rana ce ta rahama. An yanko a cikin abu na ɗin. Lamma arada rasulu dukula Makka sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya nufin shiga garin Makka, qala li ammihi al-Abbas, sai ya ce wa ammansa Abbas, ahabis Aba Sufyan inda mururil khayl, ka tsare Abu Sufyan a wajen wucewar dawakai, ka tsai da shi ya tsaya ga yanda liyara mai jaishal muslimin, domin ya ga rundunan musulmai. Famarratil qaba'ilu birrayat, sai kabiloli suka wuce da tutoci. Wa Abu Sufyan ya raha, Abu Sufyan kuma yana ganin su.
Wa yas'alul Abbas anha, yana tambaya Abbas akan su, wannan wace kabila ce, wannan wace kabila ce, yana tambaye su. Falamma marrat qabilatul ansar, yayin da kabila ansar ta wuce, wa kana hamila rayatiha Sa'ad bin Ubada, ya kasance wanda yake ɗauke da wannan tutar tasu shine Sa'ad bin Ubada. Faltafata ila Abi Sufyan, sai ya juya ya wai, ma'ana ya kalli shi Abi Sufyan. Wa qala lahu, sai ya ce al yawma yawmul malhama, ya ce yau rana ce ta tsananin yaƙi. Al yawma tustahallul ka'aba, ko a yau za a halatta Ka'aba. Fa qala Abu Sufyan, sai ya ce habbaza yawmul zimar, ko habbaza yawmul zimar, wannan ismul fi'il ne ko da Laraba suke faɗa. To falamma marra rasulu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya wuce, fa qala lahu Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce da shi, a wa amarta bi qatl qaumika, ko shin ka umarci, ma'ana ka yi umarni da a kashe mutanenka ne? Shine masa wannan tambaya. Aw amarta bi qatli qaumika? Qala la, sai ya ce a'a. Fa zakara lahu kalama Sa'ad, sai ya gaya masa zancen da Sa'ad ya gaya mai. Fa qala alayhi salatu wassalam, sai annabi alayhi salatu wassalam yake cewa kazaba Sa'adun. Nan kazaba ai kaɗa kenan ko ba za a ce ƙarya ba tunda sahabi ne.
Na'am.
Sa'ad ya yi kuskure. Al yawma yawmul marhama, yau rana ce ta rahama. Al yawma tuksal ka'aba, can da afuwan na
Ok, can ba malhama ba, marhama.
eh mal Eh, can malhama ne, tsanani. Eh, malhama tsanani.
Mm.
Wannan marhama. Can kuma tustahallul ka'aba ana nufin za a warware ka'aba ko shine abin da ya kamata ku fassara da shi, ba abin nan halatta ba ko. To sai ya ce al yawma yawmul marhama, maza Allah ya faɗi sabanin abin da ya faɗa ko, ya ce yau rana ce ta rahama. Al yawma tuksal ka'aba, a yau rana ce da za a suturce ka'aba, a sanya mata wannan abu na ɗin ko. Al yawma yu'izzullahu quraishan, a yau Allah zai ɗaukaka quraishawa.
Mm.
Summa akazar rayata min Sa'ad, sannan sai ya karɓi tuta daga Sa'ad. Fa adaha ibnahu, sai ya bashi, ya ba da ita ga ɗansa. Wa amara aljaisha, ya umarci wannan rundunar Allah yuqatila illa man qatalahu, da kas yaƙi kowa sai wanda ya yaƙe su ko. Ya umarci shi ƙa'id ɗin ko da kada ya yaƙi kowa sai wanda ya yaƙi shi. Na to sai wani nahu.
Mm.
Nahwul wadi shi kuma wanne ne? Ahwal bina'il fi'il al-madi shine
Ya. Nawai i'rab
eh.
Za a fara.
Wa alaikum salam. Okay. Ayya.
Ka fara zuwa?
A ina zuwa mana dama. Eh, na daɗe tun wancan lokacin.
Ok,
Eh, yaya?
A gani ne har yanzu a 2%.
To abin nan ne?
Tun magariba.
Kai. Ana ga to yana da kwari. Cajin. Anwa'ul i'rab ko?
Ko barinsa zan yi sai asuba in ɗauka.
Eh, zaka iya bari. Sai ka zo da wuri.
Da asuba?
Eh, ko ka ga ya je ka kira shi ka gaya maka cewa ka bar abin nan.
Insha
Oh, Sadiq ne ma tunda shi bai da lafiya.
Ok, eh, Malam Hassan ke fitowa ko?
Eh, shi baya fita.
Eh, Sadiq ne dai.
Eh, eh, Sadiq ne yake buɗewa. Na. Yawwa, sai Allah kan. Anwa'ul i'rab shine?
Eh, shi ne.
To nau'o'in i'rabi a aka ce alqawaid ahwalul lati ta'atari awakir al-kalimat al-mu'raba arba'un. Aka ce halaye wanda suke zuwa a ƙarshen kalmomi su mu'rabai ne ko na mu'raba guda huɗu ne wanda suke iya canja wannan kalmomin guda huɗu ne. Wahiyar rafu'u, akwai rafu'a, wan nasbu da nasaba, wal jarru da jarra, wal jazmu da jazma. Wa tusamma anwa al i'rab, su ake kira da anwa'ul i'rab. Sai aka ce alamatul i'rabi al asliya, alamomin i'rabi na asali arba'un guda huɗu ne. Wahiyar damma wal fatahatu wal kasratu was sukun. Ya kamata ka riƙe alamomin i'rabi na asali su ne damma Ko ita ce ake ce mata rufu'a kenan, almarfu, da kuma alfataha mansub kenan, alkasra ko majrur, wasukun aljazm ko jazma.
Na'am.
A harshen nahawu ake magana ko?
Eh.
To su jazma ake ce musu, da kuma mansub da marfu da kuma majrur ko? Wa yanubu anha alamatun ukra, aka ce yana wakiltar su wasu alamomi na daban, tuzkaru fi mawdi'iha, da ake ambatan su a cikin gurbin su. Na sai kuma arrafu'u wan nasbu yashtarikani, rafa'a da nasaba shine damma da fataha ko, suna tarayya fil asma'i a cikin sunaye, wal af'alu da ayyuka. Wal jarru yaktasu bil asma'i, ita kuma jarra tana keɓanta sunaye ne kawai, kasara kenan.
Na'am.
Kama yaktasul jazmu bil af'al, kaga arba ko ne, kamar yadda jazma kuma take keɓantar ayyuka kawai, jazma iya aiki take zuwa, sannan jarra iya suna, amma nasaba da rafa'a suna tarayya a cikin sunaye da ayyuka. To sai baka misali, ko da iya misalin ne, aka ce al'amsila: ad-da'iru yahumu ko yana juyawa ko tsuntsu yana juya, yahumu kaga mudari'i kenan ko? To sai ya ce wannan wanne ne yahumu ko me madmum ne ko mabni ala dam ko?
Ala dam.
Eh, kuma mudari'i ne ko yahum, kaga ya zo da damma kenan. Alma'u azbun, ruwan mai tsafta ne ko tatacce ne ko, kaga suna kenan ko, suma suna zai gaya ma a cikin abu na. Alhisanu jamihun, sai aka ce me yake da suna, dokin mai haniniya ne ko mai ma'ana girgiza ne ko. Ra'aitu da'ira yahum, na ga tsuntsun yana jujjuyawa. Sai kuma sharibtul ma'a azban, na sha ruwa wanda yake mai tsafta mai gare-gare. Sai kuma wancan zallalal farisul hisana, a mahayin doki shine faris ko me ake ce masa da Hausa? Eh, to ba shi da suna guda ɗaya?
Wajen mahayi.
To akwai dai, akwai sunansa, mahayin doki ya kwance dokin shine zallala. Sai kuma nazartu ila ɗa'iri yahum, na yi duba zuwa ga tsuntsu yana jujjuya. Ya ishu samaku fil ma'i, tsuntsu mai yake da suna kifi yana rayuwa a cikin ruwa. Nazala al farisu anil hisan ko an, ba za ka ce minal ko? To mahayin dokin ya sauko daga dokin. Yuqidu Aliyul misbah, Aliyu ya kunna me fitila.
Okay.
Sai kuma wannan tazhafu aljunudu ko suna me kenan runduna?
Suna cunkoso, suna da yawa.
Eh, suna cunkoso ko suna taruwa. Turiqul ashjaru, bishiyun suna yin ganye ko? Sai kuma lan yuqida Aliyul misbah, Aliyu bai kunna fitilar ba. Sai kuma lan tazhafal junud, rundunar bata ba su taru ba ko? Sai kuma wannan lan turiqal ashjar, me yake da suna bishiyun ba su ganye ba. Lam yuqit Aliyun misbah, Aliyu bai kunna fitilar ba. Lam yazhaf a jundi. Sai lam yurik shajaratun.
Na'am.
Za a karanta bahasi daga baya ko? Zai ƙara muku bayani a cikin bahas ɗin. To sai wannan na ƙarshe. Ku dinga bibiyar su da misalan da ake ba tambayi. Shafi na nawa?
41.
Na.
اقرأ.
اقرأ الأمثلة ثم أجب عن الأسئلة الآتية ko مستعملا الضمائر.
ثم. نعم.
Ka karanta misalai sannan ka amsa tambayoyi wanda za su zo ta hanyar amfani da dama'ir, pronoun ko wakilan suna kenan.
Da hu da hum da ha da hunna za ka yi amfani. Ya ka ce ra'aitu Hamidan, na ga Hamid. A ra'aita Hamidan, shin ka ga Hamidu? Sai ka ce na'am ra'aituhu, ko ka amfani da damir ɗin kenan. Sai kuma a ra'aita Hamidan wa Hishaman wa Aliyan, kaga jam'i kenan. Na'am ra'aituhum, na gansu ko. A ra'aiti Zainab, shin kin ga Zainab? Na'am ra'aituha, na ganta. A ra'aiti Zainaba wa Aminata wa Su'ada? Na'am ra'aituhunna, jam'in mata. A ra'aita dullabal jududa? Na'am me ra'aituhum.
رأيتهم.
A ra'aiti almudirata wa uktaha wa bintaha?
نعم رأيت.
Na'am ra'aituhunna ko. A ra'aita almudarris?
نعم
Na'am ra'aituhu. Aina ra'aita ukta Maryam?
رأيت، نعم رأيتها.
Aina ra'aitaha aka ce aina ra'aita ukta?
رأيتها في السوق.
Ra'aituha fi suqi. Aina ara'aita sayyaratal mudir?
نعم رأيتها.
Na'am ra'aituha. Aina ra'aita adibba'a ya Aliyu? Aina ka goyi likitoci ya kai Aliyu ko?
رأيتهم في المستشفى.
Ra'aituhum fil mustashfa. Mata ra'aita al mudira ya Yunus? Yaushe ka ga shugaban makaranta ya kai Yunus? Sai ka ce ra'aituhu ko bil ams ko ko fil ams.
رأيته في الأمس.
A ra'aita Aminata wa Khadijata wa Barirata?
نعم رأيتهن.
Na'am ra'aituhunna ko. Sai ikra il misalaini sun marbit baina kulli min al jumlataini, ka karanta misalai guda biyu masu zuwa sannan ka kulla tsakanin kowace jimla guda biyu musta'milan anna, ka amfani da anna. Wa alam, kasancewa ita anna min akhwati inna, tana daga cikin inna ko. Huwa maridun, azunnu annahu maridun, shi ba shi da lafiya, sai aka ce ina zaton shi ba shi da lafiya, kai amfani da annahu kenan ko. Almudarrisu ma ja'a, malamin bai zo ba. Azunnu anna almudarrisa ma ja'a, ina zaton malamin bai zo ba. To haka dai. Anta dabibun, azunnu annaka min dabibun.
طبيب.
Huwa min al-yaban, azunnu annahu min al-yaban.
أظن أنه من
Hiya marida, azunnu annaha marida. Hum dullabun, azunnu annahum dullabun. Anti jaw'a, ke kina jin yunwa ko? Sai ka ce azunnu annaki jaw'a. Ana ganewa. Al-maktabatu maftuhatu, azunnu anna al-maktabata maftuhatun. Ana gane wasalin.
نعم.
Alqahawatu baridatun, azunnu anna alqahawata baridatun. Muhammadun zahaba ila Makkata, azunnu anna Muhammadan ko zahaba ila Makkata.
ذهب.
Fadimatu fil maktaba, azunnu anna Fadimata fil maktabati. Antum mudarrisun, azunnu annakum
مدرسون.
annakum mudarrisina ko mudarrisun?
مدرسون. مدرسون.
Na'am, mudarrisun ko.
لا مدرسون.
Eh, azunnu annakum mudarrisun ko.
مدرسون.
Sai na ƙarshe gashi na ikra ma'ili: 11 ɗalibatan, 12 ɗalibatan, 13 ɗalibatan, 16 ɗalibatan, 17 ɗalibatan, 18 ɗalibatan, 14 ɗalibatan, 15 ɗalibatan, 19 ɗalibatan, 20 ɗaliba. Yana canja ko namiji kuma sai a sa na mace ko.
An ce a ƙirga da Larabci. Ko li'irabinsa yana da ɗan
Eh, sai ka ce yana da abin nan, eh, ko ka ce isnata ko Isna a isnata 12 ko ɗaliban, 12 ɗaliban, 13 ɗaliban, 14 ɗaliban, khamsata Na maza.
isnata. Ok, in na mata ne? Na maza.
Eh.
Juya abun yake.
Eh, juyaye, eh, ka gane ko?
Eh, maimakon su da
Daga ɗaya ne shi na mata, ihda da isnata suke tafiya a daidai ko. 12 ɗaliban, ai kaga ta Ko ihda, ai kaga ba za ka ce wahid ba, ihda ashara da isnata ashara. To daga nan sai ya canza salasa, ba za ka ce salasata asharata ɗaliba ba ko? Sai dai ka ce salasa asharata.
Sai dai salasa asharata.
Yawwa, to shine bambancin su. Na maza kuma sai dai ka ce salasata ashara ɗaliban ko?
Saɓanin a ce talata in na mata ne.
Eh, yawwa. Eh, sai ka ce arba'ata ashara ɗaliban, kamsata ashara ɗaliban.
Ɗaliban. Ɗaliban.
In mata ne kuma salasa asharata ɗalibatan ko? To shikenan ko? Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومرضا غير مخزي ولا فاضح. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Masha Allah saka da.
An tashi akan lokaci ko ya wuce?
Eh, ya tashi, an tashi.
To masha.